Ya maka albarka, Allah ya maka rahama, Allah ya karɓi wannan addu'a. Addu'an da babansa ya masa na ƙarshe shine Idrisu, Allah ya maka albarka. Ɗalibansa a nan ya yi magana, muka ce Allah ya maka albarka. Wallahi bayan ka mutu muna ma addu'a, Allah ya ma albarka. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa rayuwarka farkonta ta kasance cikin gwagwarmaya, tsakiyar rayuwanka gwagwarmaya, karantar da tauhidi. An kore ka, an kama ka a garin nan ne a matakin farko don karantar da tauhidi da fada da bid'a. Ya je prison a matakin farko don karantar da tauhidi. Ya shiga DSS office don karantar da tauhidi. Ya fito ya yi hijira akan karantar da tauhidi. Ya dawo garin nan cikin yanci cikin karantar da tauhidi. Sannan ya shiga cikin rashin lafiya ne yana karantar da tauhidi. Allah ya karɓi rayuwansa ne da kalman tauhidi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan kalma ta la ilaha illallah, yadda ka rayu a cikinta, ka yi gwagwarmaya, ka jure dukkanin wani wahala da kunci da fada da gwamnati, da fada da munafukan 'yan kasuwa, da fada da tsagerun 'yan bid'a, da bokaye, da mutanen banza. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan addu'a Allah ya kai har zuwa cikin kabarinka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan addu'a Allah ya kai zuwa cikin kabarinsa. Muna masa addu'a da Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته. Ya Ubangiji Allah, ka sanya aljanna ya zamto shine makomansa. Littafin da muka saka za mu yi shine littafi mai taken Aqidatu Tauhid. Majalisi ne na tauhidi, saboda haka muka zaɓi cewa ya kamata mu sa littafi na tauhidi na babban malami a Shekul Allama Fauzan Muhammad bin Salih, Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda bayanin da ke cikin wannan littafi Aqidatu Tauhid wa bayani ma yudaduha aw yanqusuha min ash-shirk al-akbar aw al-asghar wa at-ta'til wal bida'i wa ghairi zalik. Saboda haka littafi ne wanda ba zai bar kowa ba, sai dai a yi haƙuri. Wata ran da ka zo kanan amma littafin akan ka dire. Haka abin yake. Wannan shine karatu dama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kafin nan ina da sako, saboda nan majalisi ne na isar da sako. Akwai waɗanda suka yi maganganu kuma muna da amsa. Kafin mu shiga cikin karatu sai mun yi martani. Idan rayuwa babu raddi, babu rayuwa. Saboda haka sako ne muke so ta kewaya. Mun ji maganganun masu maganganu, amma za mu yi magana ne da masu hankali a cikinsu. Ka san shi ɗan bid'a bayi da kan gado. Yawa, saboda babu inda za a yi ka samu ɗan bid'a mai hankali, ba zai yiwu ba. Da ai da hankali da ba zai yi bid'ar ba. Wannan shine. Saboda haka sako za mu isar. Kafin mu shiga cikin karatu sai mun isar da sako. Masu ƙananun maganganu da masu zage-zage da masu inkari akan irin mutuwan da malam yayi, wayannan nake so in isar musu da sako daidai. Ka san suna da wasu allolinsu guda biyu, su ne wato ainihin Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Duk ina da dalilin da yasa nake gaya musu wannan sunan, saboda sharrin wannan al'umman da kake gani wallahi na jikin wayannan mutum biyun. Sharrin da yake gudana a arewacin Najeriya da bala'in da aka sa mutane a ciki, duk idan ka je ka kewayo karatiyo sai ka samu yana da alaka da wayannan mutanen. Sufiya sharri ne ga al'umman musulmi. Shi yasa ita sufanci da kake kallo malamai ba su taba daga mata kafa ba. Za mu zo mu yi bayani a cikin Aqidatu Tauhid, da aka ji yadda malam ke bayani, bai daga kafa ko na minti ɗaya akan sufayi. Me dalili? Saboda su ne mafi sharrin wayannan al'umma. Su suka bata komi, su suka wargaza komi, kuma su suke jawowa dukkanin wata fitina idan ta fata so ka kewaya ka je ka samu, da ka samu fasinjojin daga cikin su ake ebowa. To saboda haka shi yasa a nan muke so mu mai da martani. Bari mu fara da Allahn su number 1 din, shine Shehu Tijjani. Mun ji waɗanda suke magana da musu da musayya akan maganan husnul khatima da muke kyautata zaton malamin mu yayi. Wallahi muna kyautata masa zato, amma ba aqidar mu ba ne.
Mu fito mu ce kai tsaye wani malami cikin malaman Ahlus sunna dan aljanna ne. Wannan ba gidan Ahlus sunna ba ne, saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama. Amma wannan ba zai hana mu mu ce muna kyautata zato wa malam ba. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Kamar yadda wannan ba zai hana mu ce muna muna na zato wa Shehu Tijjani ba. Haka abin yake. Yawa, to sai ka auna kalan mutuwan ka yi comparative, za ka saka a mizani ka duba ka gani da wancan mutuwan da wannan mutuwan, sai ka auna ka ga waye fi kusanci zuwa ga Allah. Wannan littafin littafi ne na Maulud Al-Qutubur Rabbani, shine Shehu Tijjani, daga aihuwarsa zuwa mutuwarsa. Sun yi ishara akan cikin mutuwarsa yayi mutu, shi yasa za mu tuna musu, sai su auna su gani da mutuwarsa da kalan irin mutuwan da shi malam yayi, wannan aka fi kusantawa, ya fi kusa zuwa ga rahama da kuma samun rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Mun sani hadisi ingantacce ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, ya ce dukkanin mutumin da ƙarshen maganansa ya dace da la ilaha illallah, manzon Allah ya ce dakhala aljanna, ya ce ya shiga aljanna. Kaji kenan, ba fa zai shiga ba, ya shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin yayi bayani da ya kawo da yake cewa wasafara radiyallahu anhu, wai shi wannan Shehu Tijjani ya yi tafiya bayan ya gama tijiwal ɗinsa na nemo hanyoyi na tafiya akan shirka. Saboda haka ya yi tafiya har ya zo zuwa wani gari, ba'da zalika ila Madinati Fas, ya zo wani gari da ake kiranta da suna garin Fas. Saboda haka ƙarya suke da suke ce ya mutu a Madina, ba a Madina ya mutu ba. A ina ya mutu? A garin Fas ya mutu. To amma da ka ji wasu daga cikin suna cewa wai ya mutu ne a Fas. Hatta laqiya rabbahu fi subhi yawmil khamis, ya rasu a safiyar ranar Alhamis. Shi wa kenan? Shehu Tijjani. Ka ji safiyan? To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito? Wanda ya mutu a daren me? Ranan ko wunin a'a, wanda ya mutu a daren Juma'a, wunin ko Juma'a ko kuma mene? Ko daren da ya kasance daren Juma'a ko wunin me? Ko wunin Juma'a. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an dage masa fitinan me? Kabari. Akwai alamisa a ciki? To wannan kenan. Yawmul khamis, a ranar Alhamis, asabi ashara min Shawwal, wanda ya dace ne da ranar 17 ga watan Shawwal. Ka gani a watan me nake nan? A watan Shawwal. Wannan kenan. Suka ce ya rasu ne wai bayan sallan asubahi. Sun mabbaja ala janbihi al-ayman wa talaba ma'an, bayan ya kwanta a ɓangaren sa sai nemi a kawo ruwa. Fashariba minhu, wannan Shehu, mutuwan Shehu Tijjani ne wannan. Fashariba minhu, sai ya sha. Sun ma'ada ittija'ahu, sa'annan sai ila ittijaihi, sa'annan sai ya koma ya je ya kwanta. Kaji? Fasa'ida ruhuhu, kawai shikenan sai aka nemi ransa aka rasa, ya mutu. Wannan shine abin da suka kawo kenan. To kaga wannan mutuwar idan ka ɗauke ta tana da wani alaka da wani abu na wa'azi a ciki, ko wani karatu, ko wani alama na husnul khatima. Kaga alamu na gwada mautul fuji'a ta zo masa. Ina fata an gane. Abinda nake so yan dariƙa su gane shine lallai Shehu Tijjani bai mutu a ranar Juma'a ba. Lalle Shehu Tijjani fa bai mutu a ranar Juma'a ba. A Alhamis din ma fa da safe ya mutu. Me alakarsa da maganan da manzon Allah ya yi akan rahaman da ake samu a ranar Juma'a? To wannan kenan. Wannan fa na hika an barnan da ya yi ta, sharrin da ya yada, fitsarancin da ya wato ainihin yada a cikin addini, yadda ya jujjuya abubuwa na addinin musulunci, wanda mun zo bayani akan aqida da ku ji, wanda wannan addinin da Shehu Tijjani ya zo da shi addini ne mai cin zaman gashin kansa, ba aqida ba ce, addini ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Ɗarikan Tijjaniya ba wai zallan aqida ba ce, addini ce mai cin zaman gashin kansa. Dole ne mutane sun gane wannan karatun tukunna. Ka ji babban gogon yanda ya mutu? To ka ji mutuwa ce wacce ba ta da alaka da rahama ko kuma wani samun ko ta alama na ci gaba. Ka ji wannan? Wannan ba fa littafin mu ne wanda mu muka rubuta ba, littafi ne nasu, su suka rubuta da hannunsu, mu dai namu saya da karantawa. Mun gama dawa da Dujal, sai mu dawo kan wane? Kan Iblis.
Shi wannan, ka ɗauki wannan littafin Hayatu Gausi Zaman. Hayatu Gausi Zaman nawa ne? Nawa? Na Inyasi. Da kansu da hannunsu suka rubuta yadda ya mutu. To bari mu ji shi mutuwarsa yana da alaka da irin bakar maganan da kuke auno wa ɗaliban Dutsen Tanshi? Ko ko a'a? To bari mu ji ya ya mutu. Ya kawo a cikin littafin a shafi na 37, shi da jikansa Hassan Sisi, ya ce lokacin da mutuwa ta zo masa, sai ya nemi shi Shehu Inyasi, ya ce sai ya nemi wa tsaituhun labana, ya nemi in kawo masa nono zai sha, wal ataya da ataya, wa sharibahuma, sai ya sha su, sun mabbaja'a, shi ma sai ya kwanta irin mutuwan, irin kwanciyar dawa da mai gidansa ya yi. Yawa wa nama ya bacci, walam yastayqiz, bai tashi ba illa ba'da nisfin nahar, sai da rana ta zo tsakiya. Wani lokaci rana ta yi zafi kenan. Kaga lokacin da manzo Allah ya ce ma iza shtadda al-fayhu, ya ce fa abridu ani salat, ko idan rana ta yi zafi manzo Allah ya ce ku sanyaya sallan ku. To shi a daidai wannan lokacin tashi mutuwar ta zo masa. Fastawa, sai ya zauna, jalisan, a zaune, daidaita a zaune. Wastaqbala alqiblata, a ƙaryansu ya fuskanci wai alqibla. Wa ada ila tijaihi, sai ya sake komawa ya kwanta. Yana komawa ya kwanta, cewa yake ya kulu, yana cewa ya rabbi, ya ce ya Allah, ya Allah, khamsa daqa'iq, Allah ba da minti 10, minti 5 dai Allah, minti 5 kawai. Sai suka neme shi suka rasa, ya mutu. Malam, minti nawa? Minti 5. Wannan ita ce kalmarsa ta ƙarshe. Minti 5 ya nema, kuma a cikinta ya mutu. Mu kuma malaminmu, wallahi daga bakin da ba zai yi ƙarya ba, wallahi summa tallahi summa billahi, yadda na yi imani da ina zaune a nan, wallahi malam ya furta kalmar shahada. Idan kuma ka ce ƙarya ne, an tura maka saƙon mubahala, ka fito. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Duk wanda ya ce ba da la ilaha illallah ya mutu ba, ka turo da mubahala daga inda kake. Duk wanda ya ce ranar Talata ya rasu muka ɓoye, Allah ya la'ani mai karya mu da kai. Idan ka rufa mana asiri a wannan ranan, ko a majalisin nan akwai wanda ya sani ya ɓoye, shi ma Allah ya la'ane shi. Kai idan ka ɓoye baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka. Wannan shine saƙon. Saboda haka da wannan ya mutu, yawa, da wannan ya mutu, ya rabbi khamsa daqa'iq, kuma khamsa daqa'iq din Allah ya bashi. Yawa, khamsa daqa'iq din ya samu. Wannan kenan. Wannan ba mu muka rubuta ba, ba mu muka rubuta ba, rubuce ki a cikin littafin ku. Wannan kenan. To bari ka ji, ka ji wannan. Idan kun ce wannan hujja ce wacce idan ya mutu da ya rabbi khamsa daqa'iq, ba mu da damar mu ce dan wuta ne ko dan aljanna, sai dai aikin sa ai masa hukunci, aikin shi ya kai shi. Haka ne? To amma ai sai da ya jaddada wani addini kafin ya mutu a cikin littafin kuma. Ka taho shafi na 38, Hassan Sisi yake ba da labari, ya ce ina zaune sai Inyasi ya kira ni. Qultu, nace masa labbaika, na amsa kira. Qala li, ya ce mun fa'alam, ka sani, sanar da duniya, bi anna kulla shay'in lahu haqqun, kowane abu yana da hakkinsa. Fatu'ti kulla dhi haqqin haqqahu, ka ba ma kowane abu mai hakki hakkinsa. Fa inna tijaniyata, ya ce lalle ka sani addinin Tijaniya, laha shurutun, tana da sharadi, batiniya na ɓoye, wa zahiriya da na bayyane. Almar'u la ya'lam, mutum baya iya sani, hal khata'a zahiraha an batin au batinaha, shin yayi kuskure akan zahirinta ko akan batininta? Yace ba ya iya sani. Yace amma kafin in mutu, in ji wa? In ji Shehu Inyasi. Yace kafin ya mutu, ya ce wa jikansa Sisi, Ya ce ga wani kalma da dan faɗa, maimaita mu in karɓe shi. Ya ce duniya ta shaida, in ji Shehu Inyasi. Ya ce ana tijjaniyun. Ya ce zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya. Kaji? Ba fa musulunci ba. Ya ce zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya, haka ya faɗa, kuma wannan akan wannan ya tafi. Ya ce la a'lamu khata'atu am sadattu, shin dan iya ba zan iya ganewa na yi kuskure ne ko na yi daidai ba. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan. Yace domin shi yana so ya mutu ne a batijjani ba a musulmi ba. Wannan abun fa kafin ya mutu da kamsa da kai gidan yayi faɗi wannan, kuma ya jaddada addinin. Addini ne ya karɓe ta mai cin zaman gashin kansa ya jaddada. Yawa, kaji wannan? Yace bayan haka wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a Sheikh Tijjani. Abin da yake so shine Allah ya tashe shi tare da annabinsa, Allahnsa Shehu Tijjani, ba manzon Allah ba. Akan wannan ya mutu. Har kuna da bakin magana ku da kuke da wa'annan khuza'abalat din a cikin littattafanku, ku iya wa bakin ku, dan yanzu lokacin rufin asiri ya kare muku. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine takaitaccen sako da nake so in isar mana, saƙon ta'aziyya da kuma mai da martani wa 'yan uba. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da su gaba ɗaya. Mu mun sani abin da muka sani tabbatacce shine malam muna kyautata masa zato. Abubuwa da wasu suke na wuce iyaka, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, wannan ya saba manhajin Ahlus sunna. Idan mutumin kirki ya rasu, tatabu na asar ɗinsa, a dinga ƙoƙarin ana shigar da guluwi akan wani abu, ya saba manhajin Ahlus sunna. Ka duba littafin Sharhu Masail jahiliya na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Sheikh Fauzan Al-Fauzan, ya yi ishara ya ce ittiba'ul asar akan abin da ya shafi salihan bayi waɗanda ake kyautata musu zato, a ta kawo wasu abubuwa ana ta maganganu, ya ani na ce kaza, ko kuma a mun ga cikin kabarinsa ya zamo kaman teku, mun ga wajen yana damshi, mun ga kaza. Wannan ba manhajin mu ba ne mu Ahlus sunna. Ina fata an gane. Iyaka alhamdulillahi mu mun san me yayi, kuma duniya ta shaida. Wallahi iya jana'izansa kawai wallahi wa'azi ne, kuma jana'izan ta tabbatar da cewa maganan Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya, yake cewa, ya ce bainana wa bainakum yawmul janaza. Abin da ke tantance mu tsakanin mu da ku shine ranar janaza. Kuma wallahi an gani, mu mun gani, su ma sun gani ko yawa. Wallahi ko daga cikinsu aka ce mutum zai samu wannan jama'an a ce Allah madaukakin sarki ya baka, falillahi alhamdu, baka ki yanzu ka tafi ba. Saboda haka mu ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Hadisi ya tabbata cikin al-Muslim al-Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya karɓi ran bawa, Allah yakan turo mala'iku su zo gidan da aka yi wannan mutuwa. Za su zo su duba su koma, sai su cewa Allah subhanahu wa ta'ala su kai masa saƙo. Allah zai tambaye su, ya ce musu kun je kun karɓo ran ɗan bawa na ko kun je kun karɓo ran bawa na wanda mutane suke son sa, suke ƙaunansa? Sai su ce eh ya Rab, amma ba mu karɓa ba sai da mene? Sai da umarninka. Allah ya ce musu kabattum samarata fuadihi, kun je kun karɓo kwanciyar hankalinsu da nutsuwansu, suna buƙatan malaminsu ya zauna ya karantar da su, amma yau babu shi. Sai su ce eh ya Allah. Sai Allah ya ce ma mala'iku, ya ce musu to maza qala abdi, menene abin da bawana ɗalibin nan da aka karɓi ran malaminsa me ya faɗa lokacin da aka yi masa mutuwa, me kuma ke yi bayan nan? Sai su ce hamidaka wastarja'a, ya Allah mun samu ne suna godiya wa Allah, suna cewa alhamdulillah, sannan bayan haka suna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan godiyan da kuka yi, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan an kira za a yi ta'aziyya wa iyalai ko wa ɗalibai, sai su ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai ce to Ibnu li abdi baitan fil janna, ku je ku gina ma wannan bawan katafaren gida a gidan aljanna, wa sammuhu baital hamd, ku kira gidan sunan gidan alhamdulillah.
Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba wa malam wannan gida, ya kuma ƙara masa da wanda ya fi wannan. Lokacin da kuka yi godiya, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wa qul alhamdulillah, Allah ya ce sa'urikum ayati fata'arifunaha. Da sannu in kun yi godiya, Allah ya ce zan gwada muku ayata. Kuma wallahi mu mun ga aya tun daga mutuwan izuwa yau, ayoyi da yawa suke bayyana. Ko kun san akwai da'awa da saƙon da bata isa cikin wani ƙauyen ba sai bayan rasuwan malam? Rasuwan yadda yake raye ake yake tara abokan gaba, ake zaginsa, ake cin mutuncinsa. Wani sanadin rasuwan ne sanadin shiryarsa. Ya ce mutumin nan yadda ya tara abokan gaba haka, kuma aka Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa mutane haka, ya ce lalle na yadda ridan nasu ga ya tallatu durak. Yaddan mutane wani abu ne wadda har ka mutu ba za ka neme shi ba, ka nemi yardan Allah. Malamai 'yan ado, ulama'u daula, sun ga aya a ƙasa. Ƙoƙarin gamsar da mutane baya sa ka samu mene, ka samu yabo na ƙwarai. In da ka tsaya ka karantar da tauhidi, ka tsaya ka karantar da tauhidi. Idan da ka tsaya ka karantar da aƙida, ka tsaya ka karantar da aƙida. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ke tarawa. Bainana wa bainakum yawmul janaza. In kana so ka tabbatar da aikinka Allah ya karɓa, a jira ranar janazanka. Wannan shine saƙon magabata na ƙwarai. Wallahi wa'azi ne ga malamai, wa'azi ne babba ga malamai, amma mai hankali ke ganewa. Yawa, ashe faɗa da kowa har ba'a ake ma malaminmu. Yayin da wani ya mutu aka ce kukan kun ji daɗi, naku ya rabu da kowa lafiya. Eh, to gashi da kake ganin bai rabu da kowa lafiya ba, Allah ya tara masa har mutanen da bai rabu da su lafiyan ba. Yawa, shine. Saboda haka nemi yardan Allah malam, ka nemi yardan Allah. In ka rasa yardan Allah ka shiga uku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na so a ce mu ɗan yi tarjama na tarihin babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Salih Fauzan Al-Fauzan. Ta ma na ga kamar lokacin gudu yake, kamar ana jansa. Bari yi wato ainihin tafsirinsa kawai, tarihinsa a taƙaice. Tunda na rayi shine mai wannan littafin, yayi ta'alifat na littattafai da yawa. Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan a yanzu haka yana rayi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasan Saudiya. An haife shi ne a garin Qasim, dan garin Qasim ne da take ina, da take Saudiya. A yanzu haka yana da shekara 92 a rayuwarsa, yana raye yanzu haka. Amma da ke rayuwar magabata ma'abuta tauhidi, idan ka gan shi na magana ka gan shi, ba za ka ce a kai shekara 90 ba yanzu haka. Sai ka zata irin sa'o'in su malam ne ko wani abu makamancin haka. Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ya taso ne cikin maraici. To amma Hausa suka ce wai maraya ba a mene, ba a maraya sai rago. Saboda haka ya tashi ya yi karatu a ƙarƙashin wato ainihin makarantu na gwamnati a nan garin Qasim. Daga nan ya samu samun dama na shiga na jami'a a Riyadh, ya fara karatu, ya gama magister, ya zo ya yi doktora, ya gama ya zo ya samu iltihaq da wasu manya-manyan malamai a cikin garin Saudiya. Lokacin Sheikh Aminu Shankiti rahmatullahi ta'ala lahu, mai tafsirin Adwa'ul Bayan, yana raye, ya tasirantu da Sheikh Aminu Shankiti matuƙa sosai. Kazalika kuma ya tasirantu da Sheikh Ali bin Baz rahmatullahi ta'ala lahu. Yana ɗaya daga cikin malaman da muke alfahari da su a duniya a yanzu. Kuma alhamdulillah yana yin nadawat da kuma wato ainihin muhadarat wa ɗalibai matuƙa sosai. Yakan gabatar da daurat. Da lokacin da nake jami'a ko lokacin da na yi wata daura da muka yi tare da shi a majalisinsa wanda ake yi abra online ake yin karatu sosai. Kaga zan iya cewa yana cikin malaman da suka karanta da ni, amma ba physically ba, ta online ƙwarai da gaske. Yana cikin malaman da muke alfahari da su, kuma baya raina iliminka wajen karɓan gaskiya. Duk ƙarancin karatunka idan ka masa gyara yana karɓan gyara. Ba zan manta ba, ko wani lokaci cikin muhadarat da yake yi, akwai wani muhadara da ya yi, ya zo yana magana akan alwala wal bara. Da ya bayani akan alwala wal bara, ya ayyuhal ladina amanu lattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda, ya sharhi da ilimi ne tarin yawa ya tara a wajen. So a lokacin akwai wani mulahaza da na yi lokacin muna jami'a, da na yi mulahazan a cikin bayanansa sai na ga kama akwai wani abubuwa da ya yi su a dunkule wanda ba su fito fili ba. Sai na yi rubutu ta Twitter na tura masa. Immediately yana gani A take nake zamanin bai fi awa ɗaya da wani abu bai turo da amsa. A lokacin ne masa bayani ne nake cewa Sheikh, kaman akwai bayani a cikin batu na alwala wal bara ɗin nan, akwai kaman malaman Ahlus sunna magabata akwai inda suka yi tasnif da kuma ta'adil na rabuwansa. Kafuran Allah subhanahu wata'ala ya kasa su kusan kaso kaman guda uku. Idan ka cire ainihin kafurai wanda suke mu'anidun, wanda manzon Allah ya yaƙe su, yayi fada da su. To da kun sa aqidan Ahlus sunna ba shi halatta haka kawai musulmi kafiri ko kirista yana zaune gari guda da shi ka ɗauki makami haka kawai akan sa, shari'a za ta hukunta ka. Amma idan ana yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, to a nan ne ake babi na jihadi kenan. Tunda jihadi tana nan baqiya ila yawmil qiyama, fal jihadu baqin ila yawmil qiyama aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. A lokacin da na rubuta masa dalilan akan cewa Allah madaukakin sarki ya kasa su, inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainakum mawadda. Sai kaman magabata na ƙwarai sun kasa abun gida uku ne wajen mu'anadan su. Akwai waɗanda idan aka hadu da su, su fatruhu ila adiyakihi ne, kafiri ne wanda yana yakan ku, yana cin kafan ku, ga munafunci, ga hada waje, ga sauransu, to ba magana wani sassauci tsakanin ku da shi. Akwai waɗanda ake zama ba su yaƙe ko ba ku yaƙe su ba, suna zaune, su ne ake kiransu da suna ahalin zimma, wanda suka zauna tare da wa? Da manzon Allah. Sannan kuma su ne wanda Qur'ani ma ya ce idan an cire zakka ana iya ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah. Kaga su ne al mu'allafati qulubuhum. To al mu'allafati qulubuhum ana iya cire kuɗin zakka ma a ba su. Sai asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adatu minhum mawadda, su ne kaso na uku. Da na masa wannan bayanin na tura masa, wallahi take mun addu'a ya ce lalle ya riski wannan abun, kuma wallahi zai yi bayani a gaba. Abin da ya ban mamaki shine muhadara ta gaba da kwana uku sai gashi yana bayani akan abu. To wallahi ba a ce malamin da duniya ne take jinsa, mufti ne fa, ashe ƙaramin ɗalibin da ke university zai masa gyara ya karɓa. Wannan karatu ne da ya kamata malaman mu su karɓa. Wai yau malaman mu idan aka musu gyara me suke faɗa ne? Yaro ne, yaro ya kafa kyamara ko? Amma abin da ke faɗa yaro ne? Saƙon yaro ne? Idan shi matashi ne, maganan matashi ne? Allah ya sawake. So saboda haka to wannan shine Sheikh Ali bin Baz, Sheikh Fauzan Al-Fauzan, kuma yana raye, mutum ne wanda yake mai tsananin kuma istiqama, mutanasik jiddan, yana da tsayuwa akan addini matuƙa sosai, kuma baya wasa da maganan sunna. Idan kana so ku zauna lafiya tare da shi, to ya ganka mene? Ya ganka mutanasik, mutum ne kai mai riko da sunna. Sannan ya tsani yan maja a rayuwarsa, shi yasa zaka tarar da bayanin a nan. Yan interfaith, yan ikhwaniya da Hausa, maja a ƙasar Hausa, interfaith da Turanci, to ya tsane su, kuma zaka tarar da bayanin a nan. Har akwai muhadarat da dama da yake a kansu. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi aiki na ƙwarai, kuma aikin su na ci gaba da wanzuwa. Wannan littafi mai suna Aqidatu Tauhid, littafi ne da ta hada ɓangare guda biyu. Ga batu na aqida, na gama da bayani akan tarihin sa a taƙaice, mu je cikin karatu. Aqidatu Tauhid, kalma na aqida da kalma na at-tauhid. Menene aqida, menene kuma tauhidi? Wannan insha Allah ta'ala za mu tarar da shi a cikin karatunmu. Kamar da na yi bayani, sunan littafin Aqidatu Tauhid, aqida ta kudiri na kadaitakan Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani ma yudadduha, da kuma bayanin abin da yake zuwa a kishiyan aqida din da kuma tauhidi, aw yanqusuha, ko abin da ke rage ta, yake rage me aqidan mutum. Saboda ka fito ka ce baka da aqida, idan kana da ilimi ka san matsayin aqidan, kai arni ne. Ana magana a majalisa ko a teburin mai shayi ko a wajen kayan miya, ka ce baka da aqida, arne ne kai. Haka malamai suka faɗa, kai arne ne. Yawa, wannan shine. Ba wani magana baka da aqida ka ce kai Ahlus sunna ne. Ni Ahlus sunna ne, wannan shine. Ba wani magana ba da aqida, wannan kenan. Mina shirki, na shirka al'akbar wanda yake babba, awil asgar ko wanda yake ƙarami, wa ta'til, da kuma juyawa, juye-juye da ake samu, wal bid'a a cikin wato ainihin aqidu na Ahlus sunna, da kuma aqidu wanda suke na wayanda suke wajen Ahlus sunna, wal bid'a, da kuma bid'o'i da aka kirkira aka sa a cikin addini, wa gairi zalika, da makamantansu.
Idan kana so abun nan karatun ne amfani ka, saboda za mu ɗauki wani usulubi ne na za mu yi karatu kuma za mu yi raddi, saboda idan ba raddi ba addini. Wannan shine yawa, ina fata an gane. Yana da kyau gaskiya abin da wasu ɗaliban ilimi suke a babin nasiha, mu yi ƙoƙari mu gyara. Ko a lokacin da malam yake zuwa yake yin karatu a nan, zai zo yana yin karatu na Miftahu Talib, da yawa daga cikin ɗalibai ga ba su da littafin, kuma ba a cika kwaɗaituwa na aje a karɓa a yi mai ba, a yi photocopy ba. Ilimi ana samun sa, ka sani kamar shekara 18 ko 20 baya, lokacin da muke zuwa nan da Riyadu Salihin mu zauna, ga Malam Aminu na ajin mu ɗaya da shi ana, mu zauna a nan, mu zo inda yi Sunanul Mahajura da sauransu da sauran karatuttuka. Za mu zo nan majalisin, za mu je majalisi na Sheikh Jafar, za mu je majalisin wasu ma. Ka gane cewa a yau inda mu ma zuwa muke mu zo mu baje mu buɗe baki yadda kai ma kake buɗewa a yanzu, ka yi kabbara ka tashi ka kaɗa riganka, dawa zai yi karatun yanzu da ba malam nan? Ya kamata ɗaliban ilimi mu dinga faɗa wa kanmu, idan ya zamana an sa littafi, yi ƙoƙari ka nemi littafin, shine ilimi. Idan muka ji barna za mu yi kusa, za mu yi raddi, za mu yi martani. A wajen zafi za mu yi zafi, a wajen sanyi za a yi sanyi. Haka abin yake. Sannan kuma ya kamata kar ka manta da littafinka, a yi raddi kuma a yi karatun littafi. Haka za mu je insha Allah ta'ala. Raddin ba zai hana karatun ba, karatun ba zai hana raddin ba, duka za mu yi insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Ina fata an gane. Saboda haka ina kwadaitar da ɗalibai da Allah yi ƙoƙari, kowa yi ƙoƙari ya nemi wannan littafin. Ka yi ƙoƙari, ilimi ana samun sa ne a cikin littafi. Ka yi ƙoƙari ka nemi littafin da muke yi, ka yi ƙoƙari ka nemi littafin da aka karanta a jiya. Nawa ne? Na wato ainihin babban malamin mu Miftahu Talib. Sannan ka binciki wani tafsiri Malam Aliyu Abdullah yake yi, wanne yake karantawa. Ka nema an kana karantawa zaka karu, amma ka zo ka zauna dirshan kawai sai dai kai kabbara ka tashi, zaka jima kana zaune waje ɗaya. Ana yin karatu ne dan a zamo me zama zaka iya karantawa a nan gaba kai ma. Duk da Allah bai kallafa mana kowa sai ya zama malami ba, amma dai ya kamata dai a sa ya samu a umurul adiyani bi darura, ka san su. Kar wata ran wani dan bid'a ya makalkale ka a lungu. Yawa, haka ga idanunka yayi ja wata rana. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Dan ma ka san ita sunna tana da miza ne, tana da izza. Yana jin kayi wani magana sai kaga dan bid'a gaban sa ya faɗi. Alalin kai ba za ka yi buɗe littafin ka karanta ba, amma dai ka ji mene gaban sa na faɗuwa, na dukan tara tara, saboda sunna tana da izza. Ita gaskiya da gaskiya ne. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama, ar-rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Muqaddima, mashimfiɗa na littafin. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wassalatu wassalamu ala nabiyyi sadiqul amin, tsira da aminci su tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya turo mana shi a matsayin mai gaskiya kuma amincacce, shine nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa gaba ɗayansu. Wa ba'd, malam ya ce bayan haka, fa hadha kitabun fi ilmi tauhid, wannan littafi ne wanda aka yi shi akan ilimin sanin tauhidi, ilimin sanin kadaita Allah madaukakin sarki. Kuma sai gashi majalisin mu ma majalisin tauhidi ne. To kaga kenan wa faka shannun tabaka injiwa inji Larabawa. Yace wa qad ra'aytu fihi al-ikhtisar ma'a suhulati al-ibara. Sheikh Fawzan al-Fawzan ya ce na yi dubi a cikin wannan littafin ƙananun sentences tare da kuma sauƙaƙe sentence ɗin da damu karanta a ciki, ta hanyar da ƙaramin ɗalibi idan ya ɗauka zai iya ɗauka ya karanta ya kuma fahimta ba tare da ya wahala ba. Tana dama manufar shine ba wai amfani da manya-manyan kalmomi a ce wane na da ilimi shine ba, a'a, a samu saƙon ya isa, wannan shine. Shi yasa muke faɗa wa 'yan usulubi, isar da saƙon shine. Kun ce malaminmu lokacin da yake raye ku ce usulubin bai yi ba, kuma babu ranan da mu kanmu ba za a kira mu a ce malam Allah ya saka muku da alkhairi mun gane addini sanadinku ba. Kuma sannan ka ji wane ya ce mun bar wancan tafiyan, mun bar kaza, mun bar kaza, mun bar kaza. Mun kuma ma jin saƙon daga wajen ku da usulubin ku. Yawa. Yace wa qad iktabastuhu min masadirin kathira. Yace hakika na ciro wannan ilimin da yake tare a cikin wannan littafin, na ciro shi a cikin littattafai da yawa, min kutubi a'immatina al'alam, na littattafan magabatanmu na ƙwarai irin su Ahmad bin Hanbal da sauransu, Wala siyama kutub Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, musamman ma littafin hawan jinin yan bid'a Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ka zage shi sai ka je gida ka samu matanka kuma tana yabonsa. Wa kutubul Allama Ibn al-Qayyim, sannan kuma da littafin Ibn wato ainihin Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala lahu. Wa kutubu Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, da kuma Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk wayannan malamai ne. Wa tilamizuhu min a'immati hazihi da'wa al-mubaraka, da ɗalibansu waɗanda suke da'awa wacce take mai albarka. Da'awar tauhidi ce take da albarka. Shi yasa muke mamaki mu yan Dutsen Tanshi majalisi, mukan yi mamaki ne ka zo ka zauna ka shafe awa ɗaya a matsayinka na malami, har kai ma profeso ne ko kuma dakta ne kai akan hadisi ko akan aƙida ko akan ulumul Qur'an ko akan kaza, amma wai iya awa ɗayan kan nan zaka yi bayani akan siffofin matan da ya kamata namiji ya aura. Awa ɗaya wai kana karatu wai siffofin matan dawa wai da ya kamata namiji ya aura, a daidai lokacin da siffofin Allah maɗaukakin sarki ake mene, ake zagin su, ake ɗaukan wani ake mai da shi Allah. Shi baka zo ka ware awa ɗaya ka yi karatu akan siffofin Allah da ya kamata a basu wa Allah ba, hakkokin Allah da ya kamata a mene a bar wa Allah ba. Awa ɗaya kana magana akan siffofin matan da da aura. Allah ya shiri ulama'u daula. Wannan kenan. So saboda haka da'awar tauhidi ita ce da'awa mai albarka, ita ce da'awar da take raya al'umma. Idan al'umma babu tauhidi a cikin su, mutuwa suke yi mala. Allah ya ganar da mu. Malai to mimma la shakka fihi, yana cikin abin da babu shakka a cikin sa, anna ilmal aqida, lalle ilimi na aqida al-islamiyya na musulunci, huwa al-ilmu al-asasi, shine ilimi wanda yake na tushe, alladhi tajdaru al-inaya bihi ta'alluman wa ta'liman, wanda ya kamata ya zama wajibi kowanne a cikin mu ya koya kuma ya koyar. Ya zamo kana koyan tauhidi kuma ya zamo kana koyar da mene, kana koyar da tauhidi. Wa illa idan ba haka ba, abin da zai baka mamaki shine dubi kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, abin da ya faru a baya. Allah ya rahama wa malam. Lokacin da ƙasa ta yi zafi, a daidai lokacin da duk islamiyu na 'yan izala da ahlus sunna da 'yan salafiya duka kowa na karanta usulus salasa, zai ce la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Kowa na karantawa, da kai da ɗanka duka kun karanta. Amma a lokacin da aka zo iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, aka ce ba a neman taimakon manzon Allah idan an shiga cikin musiba, sai karatun ya zamo sabo a wajen mutane. Saboda me dalili? Mutane suna karanta baki ne, ba suna karanta wato ainihin sharhi ne na tauhidi ba. Ka gane cewa karanta baki fa daban, sharhi da bayani akan tauhidi da kaɗai ta Allah daban. Kar ka zamo bawan littafi malam. Imamu Ibn Taymiyyah ya zo ya rubuta littafi shekara 700 da ya gabata, mas'alan zamanin sa ya magance. Inda na wannan zamanin abin da ke faruwa haka zai rubuta. So lokacin da Allah ya baka ilimi da ka zo ka me zaka magance? Matsalan zamaninka. Daga cikin matsalan wannan zamanin, ahlus sunna sun mai da ci da addini a matsayin addini a wajensu. Al'aklu biddini ba a magana a kansa. Dole ne a buɗe babin yin magana akan al'aklu biddini. A daina cin kuɗin mutane a mai da shi addini don yaransu sun haddace Qur'ani. Eh, ba addini bane. Yawa, bid'a ne, ba addini bane. Yawa, dole sai an cikin ahlus sunnan ma sai an musu garan bawul. Yawa, sai mutane sun gane gidauniya idan za a yi ta, aka zo aka ce a taimaki addini, in aka tara kuɗin addini ake taimakawa. Dole sai malamai sun gamsar da mutane su gane canjin rigansu da manyan motocinsu ba shine taimakon addini ba. Abubakar da Umar sun ebo dukiyansu sun ba wa manzon Allah, ba gina kansa yayi ba. Me yayi? Wai me yayi? Addinin ya gina. Yau idan ka ji malamanmu suna ce Alhaji wane ya taimakawa addini, su waye taimakawa? Saboda haka kaga wannan nukutan malam, dole ne malamai hakki ne akan su su tsaya su gaya wa mutane gaskiya. Ku karantar da addini, ku karantar da addini, ku ɗaura mutane akan abin da zai wayar musu da kai. Shine abin da yake hakki akan ku. Idan ka isar, shikenan ka gama naka. Duk wanda zai yi abin da zai je yi.
Duk wanda zai yi abin da zai je yi. Allah ya isar maka. Fa sayakfikahumullah. Mu dai alkawari ne mun faɗa. Malaminmu ya tsaya a nan ya faɗa, Allah ya masa rahama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makwarmansa. Alkawari ne da muka ɗauka wa Allah tun daga kan magabatanmu har zuwa kan malamanmu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama. Albani Zaria, Allah ya ji kansa. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Malam Musa Lukuwa, Allah ya sa yi kyakkyawan ƙarshe. Alkawari ne da malamanmu suka ɗauka, duk lokacin da za su tsaya a gaban al'umma gaskiya za su faɗa musu. Duk zagin mai zagi ba za mu canja ba, zargin mai zargi insha Allah ta'ala ba za mu sauya ba, ɗaurin mai ɗauri ba zai sa mu sake ba, ƙaran mai ƙara ba zai sa mu sake ba, tafiya kotun mai tafiya kotu ba zai sa mu canja ba. Alkawari ne da muka ɗauka wa Allah tun daga kan magabatanmu, duk abin da zai fito daga bakinmu in Allah ya yarda gaskiya ne. Ya Allah, ka yi riko da hannunmu. Allah, kar ka bar mu da iyawanmu. Allah, kar ka bar mu da iyawanmu. Allah, ka haskaka wa al'umma wannan addinin naka, ka mai da al'umma kan turban addini na ƙwarai, ka tabbatar da tauhidi a cikinsu, ka ratsar da aƙida a cikin al'umma, ka karya dukkanin wanda yake faɗa da tauhidinka. Duk wanda ke buƙatan ya ga ƙarshen da'awar aƙida a Dutsen Tanshi, Allah kai mana maganinsa. Ya Ubangiji Allah, duk mai ƙoƙarin kawo baraka ko tarwatsa wannan karantarwa, Allah kai mana maganinsa. Idan mai shirya ne, Allah ka shirye shi. Wannan shine saƙon. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka ya ce litakuna al'amal sahiha, da tauhidi ne aiki yake zama aiki na ƙwarai, maqbula inda Allah, sai Allah ya karɓi aikin a wajensa, nafi'atul lil amilina, sai ta amfani waɗanda suke yin aiki din. Wa khususan wa annana fi zamanin kasurat fihi at-tayyarat al-munharifa. Mala ya ce musamman a wannan lokacin zamanin da muke ciki, aqidu ta marasa amfani sun yi yawa a cikin al'umma. Aqidan sufayi, aqidan haƙiƙa, aqidan komi Allah, aqidan yan Tijjaniya, aqidan yan inyasiya, aqidan yan faida, aqidan yan wane ne, aqidan yan kalakato, aqidan yan da'awan Qur'ani zalla da suka canja kama, aqidan yan kaza, aqidan yan shi'a, ga sunan tarkace iri-iri, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yace to saboda haka tayyar al-ilhad, akwai fahimta da tunani, fahimtar da in ka wari gari ka samu kanka a ciki kai tsaye fahimta ce ta malahida, kana afkawa cikin ta ka zamo arni, kaman aqidan mai tatsini. Duk wanda yake da aqidan cewa ba za a yi amfani da hadisi ba kafiri ne. Wanda ya fito da shakkan hadisai ingantattu ya sani an masa wa'azi ya ki janyewa, shi ma kafiri ne. Wannan shine wa tayyaru tasawuf, da kuma wato ainihin tunani na sufaye, war ruhbana, da kuma wato ainihin tunani irin na yan na addinin mushrikai, addinin Yahudawa da addinin masoniya na tsafe-tsafe, wa tayyarul quburiyya alwathaniya, da masu bautan kaburbura da masu bautan gunkiyaye, wa tayyarul biɗa almukhalafa lil hadi nabawi, wacce wato ainihin da tunani irin na yan bid'a wanda take saba wa shiriya da shiryarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa kulluha tayyaratun khatira, duk wa'annan tunanin da wa'annan aqidun da kake gani aqidu ne masu hatsari. Malam yakunil muslim, matukan musulmi bai kasance musallahan bi salahi al-aqida sahiha, Allah bai masa garkuwa ya samu garkuwa da garkuwa ta aqida kafaffiya ba, ha al-murtakaza alal kitabi was sunna, wacce ta kafu ta tsayu akan Qur'ani da hadisi ba, wa ma alaihi salaful umma, kuma take kan matafiya da madogara na magabata na ƙwarai ba. Duk abin da kake tafiya kai, idan baka tafiya akan aqidan salafus salih ka bata. To saboda haka shi yasa aqidan salafus salih kuma karatu ne, karatu ke tafi da shi. Ba a yin aqidan Ahlus sunna da jahilci, dole sai ka tashi kayi karatu. Shi yasa a nan wajen karatu ya kama mu. Ko da su nake faɗa musu ɗalibai nake cewa ka gani a cikin sunna, Ahlus sunna ma fa a cikin su akwai waɗanda suke buƙata a karantar da su. Yanzu akwai wata bid'a wanda zaka ga mutane suna yin ta ranar Juma'a. Shine mutum zai zo masallaci ya zo ya zauna a fara, zai zo ya yi tahiyatul masjid ya zauna.
Liman na fitowa zai yi huɗu ba kawai sai ya tashi zai fara nafila. Ka san biɗa ne wannan sallah? Waye saka? Biɗa ne wanda da yawa daga cikin wasu Ahlus sunna suke yi. Waye karanta da kai? Waye ce maka manzo Allah in ya tsaya zai huɗu ba ana tashi ayi nafila? Me aka ce maka idan liman ya zo zai fara huɗu ba, me aka ce kai? Ka nutsu ka saurara. Cewa kai ka tashi kai nafila? Da liman ya fito ka tashi ka kama nafila? Waye aike ka? To kaga babu yadda za ka yi sunna babu me, ba ilimi ba karatu. Saboda haka fa na hazar al hazar, dole karatu ya kama mu. In dai muna so sunna ya yaɗu cikin al'umma, muna buƙatan aqidan Ahlus sunna ta yi inbisaki, to karatu za mu yi, karatu za mu yi. Yawa, wannan kenan. Allah ya samu dace. Yace fa innahu hariyun an tajrifahu tilka tayyarat almudilla. Idan ka samu mutum bayi da ilimi, ka samu mutum jahili ne bai san addini ba, to duk wata aqida idan ta zo da kyar ka samu idan bai shiga ba. Shi'a sai yayi, Tijjaniya sai yayi, Naqshbandiya sai yayi, yawa, Boko Haram sai ya shiga, zaɓe haram sai ya shiga, duk wani abin da ya zo sai ya ji ya ɗanɗana. A ƙarshe kuma idan ya zo ya ji wuta, to yana iya zuwa idan aka in ya zo ya ji wuta aka kama shi ya ce an ɗumama ni fa, na fa ɗumama. To a gidan Ahlus sunna ma sai ya ajiye bari, ba dole bari. Me dalili? Saboda me? An ɗumama shi, ya ɗumama malam. Yawa. Wa hadha mimma yastad'i al-inaya at-tamma bi ta'lim al-aqida as-sahiha li abna'il muslimina. Yace saboda haka nake kira, inji wa, inji Sheikh Fauzan al-Fauzan, Allah ya kara masa lafiya. Yace saboda haka nake kira, ya ce kuma nake ba da goyon baya matuƙa sosai. Ga nasiha zuwa ga gare mu gaba ɗayan mu Ahlus sunna, daga bakin wa? Sheikh Fauzan al-Fauzan. Yace ina kiran ku duk Ahlus sunna kafatan, tsofinmu da yaranmu da matasanmu da sabbin aure, ku saurara ku ji saƙon Sheikh Ali bin Ba, Sheikh Ali Fauzan, Sheikh Fauzan al-Fauzan. Yace a gaya muku, ina kiran ku, ina gaya muku, ku tsaya ku ba da muhimmanci wa aqida, ku tsaya ku ba da muhimmanci akan kira akan tauhidi. Ku tsaya, idan ka tsufa kai ba za ka iya karatu ba, ‘'ya'yanka kuskure ne duk ka ɗauke su ka mai da su ‘'yan boko. A cikin gidanka akwai famasi, a cikin gidanka akwai wanda yake ya gama school of nursing, a gidanka akwai injiniya, a gidanka akwai kaza, amma a gidanka babu mene? Babu ɗan da'awan tauhidi. Cikin ‘'ya'yanka kana da biyar, cire ɗaya ko mace ko namiji wanda zai da su akan tauhidi. Ba lalle sai ya karantar ba, amma ya zama yana saita gidan. In an yi kaza zai ce ba addini ba ne, kaza za a yi. Yawa, yana fata an fahimta ai. In lokaci ya ƙure maka akwai jikokinka, amma kuskure ne ka tattara ƴaƴanka ranka ta kaf, wane na ATBU, wane shi kuma yana Unimate ne, wane kuma na kaza ne, wane kuma na Kano ne, wane shi engineering yake, shi kuma law nake bukatan ya karanta. Ina wanda zai karanta aqida a cikin su? Saboda haka aka wayi gari yanzu malaman da suka karantu aka karantar da su suka san aqida yanzu ba sa nan a yi makarantun islamiyya. Shi yasa ga usulu salasa islamiyya amma yaran ba san addini ba, ba san addini ba, saboda malaman islamiyyan da kansu suna buƙata a karantar da su usulu salasan tukunna, suna buƙata a karantar da su. Malam zai zo ne ya karanta ta'allum arba'i masail ɗin nan, daga ciki akwai mene? Abu na farko ya ce mene? Al-ilmu ko? Na biyu fa ad-da'watu ilai. Na uku as-sabru alal azafihi. Shi fa zai karanta as-sabru alal azafihi din, shi zai karanta, amma ƙalubale a inda zai ce a makarantansu, shi makarantansa bai yadda a zo da wando ya wuce idon sawu ba, Ko ya yi hukunci akan an saba wa Allah, a zo ‘yan kwamiti suna neman sa, sai ku su kama bodi-bodi da su. Yana tunanin cewa yaya za a yi kawai saboda ya yi kira ko ya yanke wandon yaro, ko kuma ya ce sai an yi sunna, har ta kai ma sai an haɗa shi da 'yan sanda, ko ta kai ma sai an haɗa shi da 'yan kwamiti za a kama shi. Shi ba zai iya wannan abun ba. Ka karanta a cikin usul salasa saboda Allah zafihi, ko a kore shi a makarantar, Da yawa daga ciki sun fi yadda akan cewa su yi haƙuri. Lokaci malam, ta ban fara karatun ba. Eh, malam Mazu, ba fara karatun ba ai. To saboda haka dole ne mu fahimci cewa wato ainihin kira zuwa ga tauhidi yana buƙatan haƙuri. Za a kama ka, za a iya zuwa aje inda kake kasuwanci ma raba ka da shi, aikinka za ka iya rabuwa da shi. Shi yasa duk mai da'awa akan tauhidi ake bukatan ya tsaya kan kafansa, ya dogara ga Allah. Ka dogara ga Allah, ka tsaya akan kafanka, ka guje wa kwaɗayi, kuma ka cire tsoro. Ba da'awan tauhidi da tsoro, amma tsoron ikhlasi da ka sa sai Allah ya cire maka. Ba wai zara idanu ne yake sa sai a ce ba za ji tsoron ka ba. A'a, in ka sa ikhlasi sai Allah ya cire ma tsoron a cikin zuciyarka. Allah ne yake cire tsoron, ba wai iyawa ba ne ba. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu tura, na ga su malama azu suna daga mun hannu. Saboda haka ya ce li abna'il muslimina, nasihar Sheikh Fauzan al-Fauzan zuwa ga ƴaƴanmu musulmai shine a cikin ƴaƴanka ya kasance ka ware wanda zaka karantar da shi tauhidi, ware wanda zai je sha aqida. Ina fata an gane. Min masadiriha al-asliya, ya zamo wato ainihin kuma tauhidin da zai sha, ya sha daga mabubbuga na asali, sha daga mabubbuga na asali. Wannan kenan. Sai ce wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine bayani na Sheikh Ali bin Baz, kuma saƙon gashi ya faɗa kuma mun isar. Saƙon ya isa? To ya kamata gaskiya mu yi aiki da wannan saƙon. A kowane gida ya kamata ya kasance tauhidi tana da me? Tana da wakili a gidan. Aqida tana da wakili. Idan kana ganin lokaci ya kure maka, to raba a cikin ƴaƴanka. Yadda ka saka a cikin su kana bukatan wanda zai zamo likita, wani zai koma injiniya, wani zai koma lauya, to ware a cikin su akwai wanda kake bukatan ya zamo mai tauhidi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Albabul awwal, minti nawa ko kara mana mala? Akwai sauran minti 5. Albabul awwal, babi na farko, bari mu karanta shi a taƙaice, in ya so muka zo sai mu shiga fasali din. Albabul awwal ya ce madkhal li dirasatil aqida, mashiga ko mabudi na fara karatun aqida. Duk mutumin da yake so zai yi karatu akan aqida, ana bukatansa da abu uku ya saka a cikin zuciyarsa. Abu na farko, ka samu al'ilmu. Dukkanin da'awan da za ka yi wanda yake da alaka da da'awa ta tauhidi da gwagwarmaya, to yana bukatan ka yi karatu. Ka tsaya fa ka yi karatu, kuma ya kasance kana bincike kullum a cikin karatu kake. Ina fata an gane wannan matakin farko kenan. Abu na biyu, ka samu al-ikhlas. Ka daure, ka cije, ka sanya wa zuciyarka, ka yi haƙuri. Duk abin da za ka yi, ka daure ka yi don Allah. Duk abin da za ka yi, ka daure ka yi don Allah. Kar ka zauna don ka ɓata ma wani rai, kazalika kar ka zauna don ka faranta ma wani rai. Wallahi saƙon muna isarwa ne don ka ji abin haka yake. Idan ka ji abin ya ma daɗi, to abin haka ya zo, haka karatun yake. Idan ka ji abin ya ɓata maka rai, ba an yi dan a ɓata maka rai ba, a'a, haka saƙon yake, haka Ahlus sunna suke. Kuma ka ji mun taɓa waje ko muka taɓa kanmu, haka karatun yake. Mukan yi karatu ne don mu gyara. Mu ma abin na taɓa mu, amma sai mun yi, saboda gyara ne muke bukatan, kowa sai an gyara shi. Ina fata an fahimta. Ahlus sunna sai sun gyara kansu, a gyara waje, a gyara ciki, sannan shine na waje sai ya ji sha'awan addinin ya shigo, saboda addinin na nan a yadda yake. Amma idan kuka bar bidi'o'i a cikin ku, to sai a wayi gari addinin bai da bambanci da kuma addinin da yake na waje ne. Allah ya sa mu dace. Yace wai takawwanu min al-fusul taliya, akwai fasaluluka da za mu yi bayani akan su kaman haka. Al-faslul awwal, fasali na farko shine ma'ana al-aqida. Zamu yi magana akan ma'anan aqida, menene aqida? Ina fata an gane. Wa bayani ahammiyatiha, menene bayani akan muhimmancin aqida a rayuwar mutane da kuma addinin su. Bi itibariha asasan, ta fuskan da ita aqidan nan ita ce tushe. Yaqumu alaihi bina addin, akan su ne duk wani gini na addini yake kafuwa. Idan mutum ba shi da aqida, kashajari ne bila thamara, bila zillin wa bila wato ainihin mene, wato ainihin juzurin. Duk mutumin da yake rayuwa yake tafiya ba shi da aqida, kaman bishiya ce Wacce ba ta ‘ya'ya, kaji ɗaya, ba ta ba da inuwa, kaji biyu, kuma sannan tushenta bayi da amfani, kaji uku, sannan ba a sassakanta domin yin neman domin magani. Tana da amfani? Bambancin mutum da mace ce kaɗan ne. To saboda haka shi yasa rayuwar da ba aƙida a cikinta kusan tamkar rayuwar mace ce ne. Alfasalu sali, fasali na biyu a cikin littafin zai magana masadirul aqida as-sahiha, masdari da ake ɗauko aqida na asali a cikin addini, wa manhajis salaf fi talaqiha, yaya magabata na ƙwarai suka rayu. Za mu ji shin yadda wasu malamai a kasan nan suke sukan mu, suke sukan majalisar nan, wannan ba manhajin magabata ba ne, wannan ba kaza kaza ba ne ba. Za mu ji dukkanin su yayi bayani a cikin littafin nan. Yawa kaji an zo ana magana ko ba ku da aiki sai raddi, haka suke faɗa ai. Idan kuma babu raddi akwai addini ne? Ba raddi, ba raddi ba addini mala. In ba raddi ba addini. Abu na uku, al-inhiraf anil aqida, juyawa da juyayi da wato ainihin juyayyun aqidu da ake samu, da juyin da ake samu akan aqida. Yaushe kuna kan aqida na ƙwarai sai ku wayi gari ko ku samu gaba ɗaya kusan kun canja. Fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum wa subul tawaqqi minhu. Kuma yaya za a yi mu samu kariya da garkuwa daga wannan? Duka malam zai bayani a cikin wannan littafin. Kaga akwai karatu kenan. To wannan shine bayanin dukkanin yau bayananmu ya kare ne a muqaddima. Na so a ce mun dan samu dama inda za mu karanta ko da babi na farko, to amma mu yi haƙuri zuwa sati na gaba in muka zo insha Allah ta'ala za mu tashi al-fasl al-awwal fi bayan al-aqidati wa bayani ahammiyatiha, bayani da zai fasali na farko da zai bayani akan aqida da muhimmancinta da kuma nuni akan cewa ita ce tushe na farko na sanin addini. Aqida ake fara gaya ma mutane. Shi yasa sai in ji mamaki idan na ga malami dan gargajiya ya fito yana cewa muku koya wa mutane tsarki ba, ba ku sa a halari kuka koyar ba, kun zo kuna ta magana mutane akan aqida, sai ku yi magana mutane akan wani tauhidi, aqida aqida. Wallahi sai ba da tausayi. Ka san dalili? Me a halarin da me ya fara? Awwalu ma yajibu alal mukallafi, sai ce me? Da me ya fara? Tasiwu imanihi tsarki ne? Menene? Aqida ne. Tashihu imanihi summa ma'arifatu ma yuslihu bihi, sai ya kawo kafin aka koma mene ka ahkami wal mene. To haka aka kawo. Amma da farko ya ce farkon abin da ya zama wajibi akan baligi ka fara saita aqidarsa, koyar da shi tauhidi. Saboda haka sai mun raba ka da bautan inyasi, sai mun koya maka ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon inyasi, ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Imbabi. Idan an shiga cikin fitina ko musiba ko tashin hankali ko bala'i ko gobara ko kata'i ko wato ainihin rashin nutsuwa ko kuma wato ainihin faduwan arziki, ba a neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah ake nema. Sai mun sanar da kai wannan kafin tukunna mu koya maka tsarkin. Wannan haka yake, saboda idan baka san wannan baka yi tsarkin, kai arne ne, ka zama kafiri, zaka mutu zindiki, zaka haɗu da Allah ya dasa ka wuta. Idan muka sanar da kai Allah sai ka mutu baka gama tantance tsarkinka ba, Allah na iya yafe maka. Wannan shine karatun da muke so ku gane. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ina ga sai mu dakata haka insha Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bari mu ba da dama kafin ku dakatar malamin amsa tambaya ko da uku ne. Yawa, amma kafin nan ku yi haƙuri, mu fa ƙananun ɗalibai ne. Ba zai yiwu ku ce muftil am wanda duniya ta yadda da iliminsa, malami ne na duniya, doktor akan tauhidi, doktor akan aƙida, da aka masa duk wata tambaya da ka sani a usulul fiqh, tauhidi, aqida, ya amsa maka kai tsaye. Mu kuma tukunna mu gama. Yawa, da saura tukunna, yanzu muka fara, ka ce kana bukatan duk tambayan da kai yanzu ba wahayi ake mun amsa maka ba, ba zai yiwu ba. Abinda na sani zan iya amsawa, wanda ban sani ba ka bar shi sai wani sati, sai na je na yi bincike. Yawa, wannan kenan. Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani waiwaye adan tafiya malam. Lokacin da marigayi yake raye, Allah ya masa rahama. Na'am.
Je mu ji karatu ba. Na'am. Mu haɗa ga hannu mu yi tambaya. Na'am. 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 Ba zai ƙara ƙaimi na karatu ba. Na'am, sosai ƙwarai da gaske. Na'am, to amma dai yana da kyau ku sani, kai ma fa dakta kace, malam kace. Mu fa tukunna fa. Yawa, ka gane cewa lalura ne tukunna muna karatun ne. Yawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa, lalura ne, saboda haka muna karatun ne yanzu. Haka abin da muka ga za mu iya amsa shi wanda bai fi ƙarfin ilimin mu ba, za mu amsa. Amma ku yi haƙuri, babu inda za a yi ku ce karatun yadda malamin ku fa yake muku haka za ku ji. A'a, za dai mu kamanta. Ya, za dai mu kamanta. Allah madaukakin sarki ya kuma riƙa mana. Wannan shine. To saboda haka gaskiya ne magananka. Akwai bukatan tambaya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da ku iya tunawa lokacin da yake kutuba akan dakatar da shi. Wani sai ya dakatar da shi ya ce mene? Yayi tambaya, amsa masa. Manzo Allah idan yayi wani lokaci kan ba da dama wa sahabbai su yi tambaya akan wasu abubuwa. To amma dai ku sani aqidan Ahlus sunna, tambayan ana yin mai amfani ne. Kasratu masailihim, yawan tambayoyi shi kuma shi ma da matsalarsa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. Saboda haka ba za mu toshe ƙofar tambaya ba, sai dai idan aka samu gaba mai kyau wanda ya kamata wani ya yi tambayan, za mu iya bashi dama. Idan kuma muna bukatan karatunmu ya tura, saboda muna son karatun ya yi, mu gama wannan littafin mu samu dama mu ƙara wani, dan rayuwan bayi da tabbas. Kaga rayuwan ire-iren mu ba lalle ne yayi tsayi ba. Yawa, wannan haka yake, ka faɗa ma kowa, shi ma miza ne Allah madaukakin sarki ya bashi. Ba wanda zai ɗau wannan hanya sai Allah madaukakin sarki ya kaddara kwanakinsa idan suna gaba. To shi yasa ba ma jira. Duk abin da muka gani dama, in dama ta samu, zaka ga wani lokaci sai mu iya program biyar, shida a rana. Me dalili? Saboda abin da Allah ya tsinka yadda kai ka sanar. Dan rayuwan ire-iren mu ba lalle zai yi ba. At any time komai zai iya faruwa. Yawa, to haka haka kuma muke rayuwa. So saboda haka za mu dai mu amsa abin da za mu iya, amma abin da na faɗa muku shine kada ku yi tsammanin cewa ko ka yi tsammanin duk tambayan da ka yi, yawa, ni ina da ƙwarin da zan iya zama daidai lokacin amsa maka. A'a. Yawa, zan amsa wanda na sani, wanda ban sani ba zan bari zuwa sati na gaba sai na je na yi bincike, sai in zo in karanta maka da hujja. Dan qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, addini da hujja ake yi. Allah ya sa mu dace. Na mai tambaya na gaba, na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a ne saboda tambayoyi yanzu ya kamata a ce sai an shiga ainihin cikin
Sai an shiga cikin karatu tukunna a fara. Yau mun yi shimfiɗa ne. Na'am.
Yawwa, addu'an da za mu ma da kai da wanda suke
Na'am. Sauran karantarwa a nan su Malam Aliyu Abdallah, su Malam Suleiman Manzo da Malam Ibrahim Mangu. Na'am.
Muna muku addu'an Allah ya tsare ku da son zuciya da faɗan gaskiya.
Amin. Amin.
Kuma yadda kai magana, Allah ya sa ku dori akan yin abu don Allah.
Insha Allahu. Wannan addu'a muke buƙata a wajen ku. Karin bayani malam yake yi akan ya ce shi ba tambaya zai yi ba, shawari yake so ya ba mu da kuma addu'a. Shawarin shine yana ba mu shawari gaba ɗayan mu wanda suke karatu a nan, wanda aka ba su lokaci, da cewa su tsaya akan gaskiya, su karantar da abin da suka san gaskiya ne. Sannan kuma bayan haka yana mana addu'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mu mu ɗaura kan abin da malam ya ci ya wato ainihin Allah ya karɓi rayuwarsa kai. Wannan za mu iya namu, mun yi iya namu kuma saura za mu bar wa Allah. To amma dai abin ba zai yiwu ba ka gan shi fa yadda yake wannan, a'a. Yawa, wannan ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki dai ya ba mu dama za mu sauke iya abin da za mu iya. Ina fata an fahimta, saura sai mu bar wa Allah. Kaman akwai wani tanan malam ya riga ka. Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya na mai kaman shawari ne kan karatun da kai a yanzu.
Na'am. Kan karatun da muka yi yanzu.
Yawwa, karatun da kai malam yanzu shi da ya kamata duk wani ɗalibi da yake majalisin nan ya kamata ya sani gaskiya kwakwalwarsa ta zama mai karatu.
Na'am. Na'am.
Saboda duk yadda kake in kaji an ce daga ɗalibin majalisin dutsen tanshi kake.
Na'am.
To akwai wani kallo da wani karisma da kake da shi wanda ake kallon mutum da shi.
Wanda ake kallon mutum da shi. Na'am.
To kuma duk lokacin da aka ce an zo ana karatu a majalisi, to ya kamata kar mu zo kamar yadda wani ya faɗa mu yi na'am ko mu tashi ba.
Na'am.
Lalle yana da kyau duk wani musulmi ya san karatun addinin musulunci wajibi ne a kansa.
Gaskiya ne.
Kuma abu na biyu, dole a majalisin nan mu masu tarbiyya ne kuma ƙara sanin, mu ƙara
Na'am.
Kuma malaman mu duk abin da za su yi, mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa musu gwiwa wajen mu zama masu gaskiya da riƙon amana.
Sosai.
Mu zama kuma mu san duk abin da muka yi Allah zai tambaye mu.
Sosai.
To shine addu'an da nake bayarwa, kuma mu yi ƙoƙari wannan malamin mu da ya kafa wannan majalisi akan tauhidi da aqida, mu yi ƙoƙari mu dinga masa addu'a. Allah Ubangiji ta'ala ya ji kansa ko ya sa majalisin nan albarka.
Amin, amin, amin. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wannan addu'o'i da fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya amshe su, kuma ku yi ƙoƙari ku dinga yi mana addu'a. Dan gaskiya abun akwai ƙalubale ba ƙarami ba. Abu ne wanda ba iyawan mutum ba ne. Dole sai mutum yana addu'a. Shi yasa zaka ga malam kullum bayan ya gama mukaddima sai ya ce Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Wallahi wannan addu'an ba karamar addu'a bace. Ba karamar addu'a bace. Saboda haka Allah muna roƙonka shiriya, Allah kai riko da hannunmu. Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Ya Allah madaukakin sarki, idan akwai wani kuskure, ya Ubangiji Allah ka haska mana wannan kuskuren mu gyara shi. Kar ka bar mu da iyawanmu ya Allah. Wannan kenan. Akwai wani ta nan before malam kai magana, akwai malam Salih. Na'am. Na'am, alaikum assalam malam.
Da farko muna addu'a malamin Allah ya gafarta mishi.
Amin. Allah madaukakin sarki ya amsa addu'a. Na'am.
Allah ya jibanci al'amarin.
Amin.
Wannan littafi da aka sa, Allah ya sa ya amfani mu duniya da lafiya.
Amin, amin, amin.
Kiran da nake na farko ga ɗalibai, yana da kyau duk wanda yake cikin masallacin nan ya sa ikhlasi a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Ya zama na ka zo ne domin ka fahimci addini domin Allah.
Haka ne.
Wannan shine zai sa mu rabauta duniya da lahira.
Insha Allah.
Biyu, ina mana addu'a ga ku, ina muku addu'a Allah ya jibanci al'amarin.
Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya, Allah kare mu da iyawanmu. Allah kuma ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Na'am.
Abin ya jima yana bani mamaki dangane da al'amarin wasu malaman Ahlus sunna.
Na'am.
Sai ka ga karatun gashi kusa, karatun gunduwa, amma kullum karanta bakin suke ba sa.
Na'am. Ana yi ana shigewa. Na'am.
Kuma wannan karatun da kai na magana a wani ma ya ji alal Karatu ne gashi kusa kusa.
Alal mukallaf. Sosai.
Amma ga wani ya naɗa taya, wani ya yi rawani, wani ya sa bakin gare, wani ya yi kaza, amma duk bai gane ba.
Sosai.
Kaga yadda su ko al'amarin sun gaba ɗaya jagwab kawai.
Gaskiya ne. So saboda haka ai ka san addu'an da manzo Allah yayi, may yuridillahu bihi khairan, cewa yi me? Yufaqihuhu fi din. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Saboda haka fahimtan addini shine, kuma ba wai ba su sani ba ne ba. Malam yana zaune a nan ya taɓa yin wani magana ce in ina so ni ma in zauna lafiya, ce daga yau ba zan sake faɗa da kowa ba. Ba haka ba ne? Wala haka ne. In kana son kai ma ka zauna lafiya, ba kamu, ba ɗauri, ba ƙara, ba yawon headquarter, ba komi, yau in ka so za ka koma haka. To amma ina makoman al'umman yake? Ina makoman al'umman yake? A ce al'umma ta koma ta rasa wanda zai gaya mata gaskiya, to wannan babban fitina ne. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Ga malam a can baya, before malam kai magana. Na'am malam, ga wani malami a can baya a ramma. Na'am.
A ɗan yi magana akan sallar Juma'a.
Akan sallan juma'a.
Cewa maganar nafila ɗin idan liman ya
Idan liman ya shigo ya dai fara huɗu ba, sai mutum na zaune sai ya tashi.
Yawwa, to malam na so ka ɗan ƙara da wancan kuma in mutum ya zo kuma liman na huɗuba ɗin.
Ya ehen, eh, kar yayi ba.
Kar magana ya
Ai ka san kuma haka ne, ka san musamman yan bid'an nan, ka san su ba su da fahimta a wasu lokuta. Abinda nake faɗa shine bid'ar da mutane suke yi na idan liman ya zo zai yi huɗuba, za ga mutum na zaune a masallaci, liman na zuwa ya tsaya zai fara huɗuba, kawai sai ya tashi ya ce zai yi sallah. Wannan sallan bid'a ce, ba ta da asali, manzo Allah bai koyar da ita ba. Ina fata an gane. Ya sha bamban da sunnar tahiyatul masjid, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira ta da suna raka'a biyu mai sanyi, ko raka'a biyu wanda suke yan kanana. Wayannan raka'o'i biyu wanda ake yin su idan ka shigo ka samu liman na tahiyatul masjid, wannan su halattattu ne. Ka shigo liman ko na huɗu ba, sai ka tashi kai. Manzo Allah ya ishara, hadisi ingantacce, wani ya shigo ya zauna, manzo Allah ya ce masa tashi kai sallah nafila raka'a nawa? Raka'a biyu. To wannan ingantacce ne shi, an gane? Amma ka zo ka shigo masallaci kana zaune sai liman ya zo, liman na zuwa kai kuma ka shigo, da ka shigo kawai liman ya shigo kai ya hau kan mimbari, kai kuma kana zaune sai ka tashi ka fara nafila, to ya saka? Yawa, to kaga jakwab din kenan, bid'a jakwab sosai. Yawa, to wannan shine bai inganta ba shari'a musulunci. Tambaya ɗaya. Na'am. Na'am malam Sirat. Na'am.
Kamar bayanin da kai na cewa addinin musulunci daban,
Na'am. Dariqa.
Ɗariƙa daban, ƙwarai.
Suna tambaya ne cewa kamar meye dalilin haka?
Za mu ji ayin mun zo bakana akan aƙida. Karatun da mu yi sati na gaba zai tabbatar maka da addinin Tijjaniya addini ne, ba aƙida bace ita kadai. Saboda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya raba abin da ya shafi anwa'ul aqida din guda huɗu. He mun zo za mu yi bayani akan wannan, za ku ji insha Allah ta'ala. Wannan kenan. So time yayi, ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Ya haƙuri baba, sai wani sati ko da aka ce wani abu. Na'am, na'am. Ba sai mutane sun sake maimaita irin tambayan ba. Na'am, na'am, na'am. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, Malam Abdullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin.
Kuma abin da muke ƙara ba da shawara
Na'am.
yanzu, kafa da kafa da a bi ka ko da kafa kuran ka da nema ba za a nema alkhairi ba, musamman waɗancan yan bakin gida.
Na'am. Na'am.
To roƙon da muke yi a gare ka shine duk wani gaba, saboda malam ba ya barin wata gaba guda ɗaya ballantana ta je ta dawo masa. In an zo ai kamar yanzu yadda malam ya yi ta, to a baje mata koli kawai kafin a wuce ta.
Na'am. Haka.
Kar ma sai mun tafi su dawo da mu baya.
Gaskiya ne.
Saboda za mu zo mu makara wajen ɗauki lokaci sai rana kana bayani don ka gamsar da mutane.
Ana bayani.
An zo gaba kawai a baje ta.
Na'am. A baje ta kawai a wuce, gaskiya ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, yana da kyau dai ku sani alkamalu lillahi, cikan kamala na Allah ne maɗaukakin sarki. Kuma babu yadda za a yi fa ku ɗauke ni ku sa ni a mizanin dakta. A'a, ina faɗa da maimaita muku. A'a, yawa, ku dinga ɗauka na a matsayina na ɗalibi, kaman ku za mu zauna ne mu ƙara wa juna sani. Yawa, malam malaminmu ne, amma ba za ka ɗauko ni ka je ka sa ni a matsayin dakta, ka zo ka kana auna duk abubuwan da nake faɗa, wannan kada yi wa kanka ne. Ni damuwa na karatu ne. Yawa, in za ka shekara 10 kana bin abin da nake karanta, wai kurakurai kake cirewa, na ya rage naka, ko kallon ka ba zan yi ba ne. Ni damuwa na a karanta littafin ne in isar wa mutane saƙon mene, saƙon tauhidin da yake ciki. In na yi kuskure kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun kuskure na, shine. Yawa, in kuma kana jin katin batsa ka isa, to mu ajiye lokaci da kai, sai ka zo da littafin na hawunka mu zauna. Yawa, amma ba yanzu ina karatu kana bibiya ɗaya bayan ɗaya, yanda ni ma idan na zo na saka a mizani kai ma ba za ka fita ba. Wallahi tallahi ba za ka fita ba. Ina da maimaita maka, duk duniya babu wanda, hatta malamanmu na Larabawa waɗanda suke karatu, suna yin karatu a littafi, in kana bin su kace za ka sa su sau da kafa, da ka ji mutum na faɗuwa. Larabcin yaran su ne, a ciki suka tashi, amma haka za ka ji mutum zai kuskure a wani waje. Ballantana kana bakin fata ɗan Najeriya, hasali ma wanda kai baka ma taɓa zama da wani balarabe kai karatu ba, amma saboda kin gaskiya da zunzurutun bakar hasara da take yawo a cikin zuciyarka, saboda haka yanzu kai damuwarka ba duk saƙon da muka yi na tauhidi ba shi ba ne a gabanka. A ina ne wajen nahawu inda ya kamata ya ce annal kaza, sai ya ce innal kaza ne. To muna daidai da kai. Yawa, ka je ka ɗauko ka baza, in kai wannan badan kula ka ba, amma kana jin kafanka yayi kwari, mu ajiye lokaci da kai, sai mu zo mu zauna akan maganar nahawu, mu ɗauki topic ɗin nahawu sai mu yi magana akan ta. Yawa, akwai Isha FM, akwai Kibla FM, akwai kaza, sai mu yi bayani. Amma maganar littafi, kai ma in nace zan je in zauna bi karatun ka, wallahi ba za ka fita ba, wallahi ba za ka fita ba. Wannan haka yake. Yawa, saboda haka mu ji tsoron Allah, mu sanya ikhlasi. Malaman mu su ɗauka cewa ba ƙoƙari muke yi na ƙoƙarin kawo wato ainihin taratsi ko kuma wani maganar tashin hankali ba ko wani abu ba. A mu dai damuwar mu gaskiya ne. Mu abin da muke faɗa shine ku bar mu mu karantar da mutane gaskiya. In ku ba za ku iya ba, mu za mu iya. Mun ji mun gani. Sauran kuma Allah ya madaukakin sarki zai ɗauke mana. Inda muka yi kurakurai Allah ya yafe mana, daidai ɗinmu Allah ya karɓa. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدنا والولدان. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لشيخنا دكتور إدريس عبد العزيز، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، واجعل الجنة هي داره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.